الحمد لله الذي وصف ذاته العالية بالوحدانية ونزه نفسه عن الضد والند والصاحبة والزوجية، الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له صاحبا وخلق كل شيء وقدره تقديرا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله. Ina ƙara jaddada godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, wanda cikin ƙaddarawarsa, hikimarsa da kuma tausayinsa ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka, ya kuma ba babban malaminmu Malam Rufa'i, malamina, ya ba shi dama fa'idantar da mu da wannan karatu mai ɗimbin albarka, karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda asalin tsira da kuma rabauta da natsuwa ta ɗan adam tana tattare da karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da shi. Wannan ba ƙaramar fa'ida ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Wallahi, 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 malam ya kamba bani ne kawai, amma mahi yawancin abubuwan da ya faɗa wallahi siffofin shi ne, ba ni da alaƙa da su. Ni ɗalibin shi ne, ya sani, kuma shi Adam ya sani. Ina zuwa har wajen malam in ɗauki karatu. Saboda haka tawazu'i ne na malamai irin nasu, sun saba da wannan, sai su ɗauko siffofinsu su jingina ma ɗalibansu. Amma wannan siffa ni ba tawa bace ko alama. Kuma gaskiya na daɗe ina son in zo wannan majalisi mai albarka, ban samu dama ba. Ko yau ban taɓa tsammanin zan zo nan ba. Na dai san mun taɓa magana da Adam cewa zan zo wajen majalisin malam in zauna in saurari karatu, kuma in son samu ne ni ma zan riƙa zuwa da nawa littafin ina karatu a wajen shi. To sai ina kasuwa sai na kira Adam ta waya, na ce mashi ina so in zo wajen shi saboda wata munasaba, ba ta wannan karatun ba, dan ban yi niyyar zuwa nan ba, amma dai mun shirya za mu zo wataƙila wani sati insha Allah. To bayan na zo mun gan shi mun tattauna, shine yake cewa to ai yau ko akwai karatu da malam yake yi, kuma ya rantse ya ce wallahi tallahi sai na zo. To kaga dole in barantar da shi. To wannan shine dalilin zuwa na nan. Amma a tsakani da Allah ban zo da niyyar in ce wani abu ba. Sannan ko niyyar da nake da ita ta zuwa, niyya ce ta in zo ni ma in zauna kamar sauran ɗalibai in saurari karatu, ba wai in miƙe in ce zan yi magana ta ilimi a gaban malam ba. Wannan ban isa ba. Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah sa wannan karatu ya yi sanadiyar tsira a gare mu duniya da lahira. A kasancewar mu ɗalibai, su malamanmu sun koya mana fa'ida da kuma alkhairin da ke cikin ka tunatar da ɗan uwanka, ko da ko da abun da yake na aya guda ne ta Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da aya Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sannan manzon Allah a cikin hadisin sa da malam ya koya mana, manzon Allah yana cewa falyuballigh ash-shahidul ga'iba ko da kuma naddara Allahu wajha imra'in sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha.
To duba da wannan, wanda ba sai malami ba, ɗalibi ma zai iya miƙewa gwargwadon abin da ya sani, misali ya ɗance wani abu domin tunatarwa ga 'yan uwa ɗalibai. To wannan shi zai sa in ɗan tunatar da mu wata aya ta Alƙur'ani, idan ban manta ba, a cikin Suratul Mulk. Allah a farkon sura bayan ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Idan kana son ka nemi dalili da hikima ta halittarka, to tana a cikin wannan aya. Duk wanda yake son ya san me yasa Allah ya halicce shi, menene makasudi da fa'ida da sirrin da ke cikin halittar shi da Allah ya yi, to ya nemi su Malam Rufa'i su fassara mai su mai tafsirin wannan aya. Allah ya ce huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa don me? Don mu yi kasuwanci, don mu yi siyasa, don mu yi aure. Sai Allah ya ce mi liyabluwakum, domin Allah ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, wanne yafi kyawun aiki a cikin ku. Saboda haka Allah ya halicce mu ne don ya jarabce mu ya ga wa yafi kyawun aiki a cikin mu, shine kawai. Kuma ba nan kaɗai Allah ya faɗi haka ba, cikin ayoyin Alƙur'ani da dama in ka je can irin su suratu Al-Kahf, Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Wa'annan ayoyin suna da yawa da Allah yake mana bayanin cewa ya halicce mu ne ba don komai ba sai don mu riƙa yin competition na bauta mashi a tsakanin, domin Allah ya ga wa ya fi kyawun aiki, wanda malamai sun fassara mana me Allah yake nufi da kyawun aiki. Kamar wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa, in ban manta ba ko kuma ɗayan ayan mai kama da wannan an ambaci wattaba'a millata Ibrahima hanifa. Wani yana iya cewa to ya zan kyautata aiki na? Sai Allah ya baka ansa a cikin wannan aya. Allah ya ce wa man ahsanu dinan, wa yafi kyawun addini. Dama dai Allah ya ce mana ya halicce mu ne liyabluwana ayyuna ahsanu amala, ko domin ya jarabce mu wanne daga cikin mu yafi kyawun aiki. To sai Allah ya yi fashin baki, yace to wa man ahsanu dinan, wa yafi kyawun aiki a cikin mimman aslama wajahu lillah, sama ga wanda ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'a millata Ibrahima, mimman wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi, sai mene? Na'am, wattaba'a millata Ibrahim, haka ne ko? Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, masha Allah, wa huwa muhsin, shi nake son yanka. Allah ya ce wa yafi kyawun addini sama ga wanda ya sallama fuskar shi ga Allah, wa huwa muhsinun, alhali kuma yana mai kyautata addini, yana mai kyautatawa. Sai malamai suka ce to anan abubuwa ne guda biyu. Abinda Allah yake nufi da miƙa wuya ga Allah, da Allah ya ce wa yafi kyawun aiki sama ga wanda ya miƙa fuskar shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wannan yana nufin wato ainihin al-ikhlas, tsalkake Allah subhanahu wata'ala da bauta a cikin duk abin da za ka yi. In kana neman wanda ya fi kowa kyautata aikin shi, kuma ko an je a lahira su ne sahun farko da za su samu makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ne waɗanda suka cika waɗannan sharuɗan guda biyu da wannan aya ta ambata, wanda shine ma'anar wato ainihin kyautata aikin da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a cikin waccan ayar da na kawo. Sharaɗin na farko shine ya samu ko a samu cewa aikinka akwai ikhlasi a cikin shi. Ya zama na duk abin da za ka yi a addini kana yi ne don Allah. Ina karatun Alƙur'ani don Allah, ina sallah ne don Allah, ina azumi don Allah, ina zuwa karatun Malam Rufa'i don Allah, ba don malam ya ganni ya fahimci ina son addini ya so ni a ran shi ba, ba duk don wannan nake yi ba, ina yi ne don Allah.
Ya zama na duk bautar da za ka yi, ina ɗaukar bidiyo ne don Allah nake, duk abin da nake yi don Allah nake yi. To wannan za ka samu ba wai a iya abin da yake ibada ba, malamai suka ce hatta a abin da yake al'ada, abubuwa na waɗanda suke na al'ada ne za su zamo ibada ga mutum idan ya kasance yana kyautata niyyar shi. Hatta cin abinci wannan, idan ka yi niyyar za ka ci abinci ne don ka samu ƙarfi na ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wannan cin abincin zai zamo ibada gare ka. Idan ka sa tufafi da niyyar zan sa tufafin nan don in rufe al'aurata don kada in bayyanar da ita, ya zama na saba ma Allah subhanahu wata'ala, sanya tufafin nan naka ya zama ibada. Duk abin da kake yi a rayuwarka, ko da ba ibada ba ne, na al'ada ko wani iri ne, kawai malam wa inna malikul limri'in ma nawa. Allah kawai yana duba zuciyarka ne. Kowane irin abu ne ka sa a ranka zaka yi dan Allah, to shi kuma Allah zai baka ladan wannan aikin kamar kayi ibada ne. To shine Allah a taƙaice a cikin wannan aya yake cewa yafi kyautata addini sama ga wanda yayi aikin shi dan Allah, sannan wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa. Malamai suka ce mai kyautata alhali yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarƙashin wannan aya malamai suka fitar da wato ainihin waɗannan ƙa'idojin guda biyu waɗanda su ne sharuɗa na karɓar aiki. Duk aikin da za ka yi ma Allah na ibada, in dai bai cika waɗannan sharuɗan guda biyu ba, wallahi al'azim Allah ba zai kalli wannan aikin ba kuma ba zai karɓe shi ba. In ka cika ɗaya baka cika ɗaya ba, Allah baya su, ballantana in baka cika su gaba ɗaya ba. Na farko shine al-ikhlasu lillah, sannan al-mutaba'a, ya zama na abun nan dan Allah za ka yi, sannan a samu kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aikin da za ka yi. In sallah ce za ka yi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, sallu kama ra'aytumuni usalli. In azumi ne kana yi ne yadda manzon Allah ya shi. In karatun alkur'ani ne, duk abin da za ka yi ya zamana wannan ibadar ka yi ta dan Allah kuma manzon Allah ya umurce ta, kuma kana yin ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurta. Wannan ayoyin suna da yawa. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga amalan salihan wato koyi da manzon Allah kenan. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ka riya, kada ka yi shirka a ciki. Wanda a ƙarshe waɗannan ƙa'idojin guda biyu ko in ce sharuɗa su ne ke cikin hadisan can guda biyu da Imam al-Bukhari da kuma Muslim suka rawaita a cikin ingantattun littafansu. Hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kaga wannan yana ɗauke da ƙa'ida ta mi ta ikhlas. Babu aikin da zaka yi Allah ya karɓe shi sai da ikhlas. Sannan ƙa'ida ta biyu ta mutaba, hadisin Ummul mu'minin Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha da take cewa man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ko to wannan su ne wato ainihin ƙa'idoji guda biyu da Allah yake karɓa aiki a kai, wanda shigowa ta nan masallacin karatun da su malam suka yi mana ne Allah ya taimake ni na iya tuno bari in ɗan fa'idantar da 'yan uwa da wannan ta yiwu a samu waɗanda za su fa'idantu da wannan ita takaitacciyar nasiha da na yi. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace a cikin lamuranmu, ya ba mu ikon yin aiki dan shi da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukanmu. Da ƙarshe da Allah ina ba da haƙuri, maganganun da malam ya yi a kaina, malam kawai yana yaba ni ne matsayina na ɗalibin shi, amma a haƙiƙanin gaskiya ba haka lamari yake ba. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon halartar karatun da malam yake yi kuma ya sa na zamo ɗaya daga cikin ɗaliban shi. Allah subhanahu wa ta'ala ka ci gaba da fa'idantar da mu da karatun wannan matashi mai albarka. Allah kuma ka sa wannan karatu ya yi sanadiyar tsira a gare mu. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.